Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Gaisawa da amarya Humaira ta da Tinubu ya jawo cece kuce, wata mata ta aure wani saurayi duk da tana da aure. Duniya aka ce makwanta rikici. Wani labari da muka samu muku daga shafin Hikimar Radio TV mai ɗaure kai shine na yadda wata hajiya ta yi aure kan aure. Duk da tana da aure da mijinta da suka shafe shekaru 6 da aure, daga ganin wani ɗan matashin saurayi ranta ya biya, ta ga ba za ta iya haƙura ba, shi ma kawai ta aure shi, ta ci gaba kuma da zama a matsayin matan mutum biyu. Lamarin ya zo ƙarshe ne bayan da mijin matan na farko mai suna Alhaji Sagir bayan ya dawo kawai ya ga mutum a gidansa, inda ya nemi ba'asi. Shi ko sabon ango mai suna Bello ya ce, kamar yaya shi da gidan matarsa. Wanda daga nan ne lamari ya kai ga kotu, wanda a nan ne aka gano bakin zaren. Duk da dai ba a kai ga yanke hukunci ba. Kamar da rahotanni suka bayyana, laifi din na matan ne, domin bata sanar da saurayin tana da aure ba. Ta bayyana masa aurenta ya mutu har ta yi idda, wanda kuma shi ya shiga neman aure, ya tura wakilai aka ɗaura aure akan sadaki ₦100,000. Ko da aka karanta wa Hajiya Harira laifinta na aure kan aure, duk da kwanaki 3 kafin asirinta ya toni ma ta sadu da tsohon mijin nata, ta musanta zargin, wanda daga bisani kuma ta amsa laifinta. Take kwa alƙali ya tura su ajiya gidan gyaran hali ita da sabon angon nata kafin a ci gaba da shari'a.
Daga can kuwa babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a unguwar Post Office da ke nan Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Munzal Tanko Soron Ɗinki, aka gurfanar da wata mata mai suna Harira Muhammad bisa zargin yin aure akan aure. Zalika an gurfanar da wani matashi mai suna Bello Abubakar Yankaba, wanda shine ya aura Harira a mataki na biyu. Ana dai zargin Harira Muhammad Tudun Murtala ne da laifin aure akan aure, inda ta murje gashin girarta ta auri wani matashi sabon jini. Duk wada cewa tana da miji mai suna Alhaji Sagir Sha'ibu, wanda suka shafe shekaru 6 da aure. To sai dai a nasa bayanin Bello Abubakar Yankaba, wanda ya kasance ango na biyu a gurin Harira Muhammad, ya bayyana cewa ta gaya masa ba ta da aure a wuyanta, kazalika ta yi idda. Ko da alƙalin kotun ya ya ga mijin matan na farko mai suna Alhaji Sagiru Sha'ibu, ya bayyana wa kotun yadda ya kama wannan matashi a ɗakin matar tasa, wanda kuma daga bisani ya tabbatar masa da cewa ya auri matar tasa ne bisa doron doka da oda. To sai dai ko da mai shari'a Munzali Tanko Soron Ɗinki ya tambayi Bello akan wannan batu, ya bayyana cewa tabbas an ɗaura masa aure da Harira Muhammad akan sadaki ₦100,000 tare da waliyansa da kuma waliyan matar. Ita kuwa nata ɓangaren Harira Muhammad wadda ake zargi ta bayyana cewa babu aure tsakaninta da tsohon mijinta wato Malam Sagir Sha'ibu, inda nan ne alƙalin kotun ya juya ga mijin nata na farko wato Alhaji Sagir Sha'ibu, da ya tabbatar da cewa akwai aurensa kan Harira Muhammad, domin kuwa ko a kwanaki 3 da suka gabata sun yi mu'amalar aure da ita. Batun kenan da Harira Muhammad ta musanta a gaban kotun, wanda sai daga bisani ne kuma bayan hutun rabin lokaci Harira ta fito da bayani dalla-dalla, inda ta bayyana cewa tabbas mijinta ne kuma ya sadu da ita a kwanaki 3 da suka gabata, wanda daga ƙarshe alƙalin kotun mai shari'a Munzal Tanko Soron Ɗinki ya yake da Harira Muhammad gidan gyaran hali da tarbiyya tare da angonta na biyu wato Bello Abubakar Yankaba. To sai dai bayan fitowa daga kotun ne muka ji ta bakin waliyin Bello Abubakar Yankaba a kuma ƙarin hasken da ya mana akan wannan dambarwa.
Eh, yaro ne abokin ɗana ya nemi aure, kuma ni na wakilci ɗana na je na zama wali, aka ɗaura aure a ce matar wai da mijinta. Kwatsam kwanan nan sai muka ji jiya ya kwana a nan. Aka zo da safe wannan suka zo wannan wansa ne. To ni ban da lafiya ma kafa tana ciwo, sai aka ce sai na zo ba da wasi. To abin da ya kawo ni kenan.
Yanzu wani hali kuke ciki?
Hali muke yanzu ai mana adalci mu tafi gida.
Shi ka tabbatar da waccan mata da ya aura ba tana da aure?
A ya zan sani, ni da nake a nan ita tana Tudun Murtala, na ji mana na kuma yadda.
Yanzu me matsayar ku?
Tsayar mu kawai ai mana afuwa a sassauta mana mu tafi gida.
Awa, me yasa, me kake hangen ya sa wannan matashi ya auri wannan mata wadda a iya cewa ta girma?
Rashin tunani da lissafi. Yawa duk kullum rayuwar duniya in zaka zauna baka tunani da lissafi, to kana cikin haɗarin duniya. Ai ta girme shi nesa ba kusa ba. Ya ganta a kasuwar yan kawai ce ina so, suka kulla soyayya. To har ya kai ga ai aure. To ga yanda aure ya zama.
Suna Muhammadu Salisu Abubakar.
Me alaƙa ka da shi wanda ya aura?
Ƙanina ne.
To ya aka wannan abu yawanci?
To muƙaddari, muƙaddara ne. In Allah ya sa kana da rabon shan wahala sai ka sha wahala. Ko ba haka ba ne? Yawwa.
Da kuka je ɗaurin auren ba ku ga amaryar ba ne?
Da muka je ɗaurin aure? Ba mu ga amaryar ba.
Kawai kun je kun ɗaura.
Mun je gidan ƙanin ubanta, an tare mu, an sauke mu da jama'a, aka karɓe mu, muka aka ga malamai, aka ɗau siga, aka ba da ɗaurin aure, aka ɗaura, aka sallame, aka yi addu'a, aka taho.
Ƙarshe dai alƙalin kotun mai shari'a Munzal Tanko Soron Ɗinki Ya ɗage sauraron ƙarar domin gudanar da bincike zuwa mako mai zuwa. Saifullahi Gambo Minjibir, Hikima.
Game da amarya Aisha Humaira kuwa da angon ta Rarara, sun yi abin da suka dinga shan suka daga 'yan adawa da ma waɗanda ke ganin ba su yi daidai ba. Inda zuwan shugaban ƙasa bikin ɗiyar gwamnan Katsina, Rararan ya gabatar da ita ga shugaban ƙasa, inda ya miƙo mata hannu ta kuma miƙa masa suka gaisa. Wanda wannan ya buɗe musu ƙofar shan suka, yayin da wasu ke ganin kamar ba komai ba ne, tunda ba da wata manufa ba ne, kuma shi ɗin tsoho ne ya yi jika da ita. Wasu ko na ganin akasin haka, musamman 'yan adawa inda suke jifansu da suka kala-kala.
Mutum ne fa ya zo da matarsa hannu da hannu. Ta ya ɗauki hannunta ya mika hannun wani ƙato wanda ya aura ko sati bai ba. Ina kishi a nan gurin? Jama'a, ina tarbiyya a nan gurin? Wai wannan ne fa dan kayi magana a kanta, wai har wai jami'i zai kira ka waya ce wai muna gayyatan ka, ka zo ka amsa tambayoyi, kayi magana akan wasu ma'aurata. Ina ma me ina aure a nan gurin? Ina darajar aure a nan gurin? Mutumin da bai da kishin matar shi, haka ake aure a wani duniyar musulunci? Shi fa shugaban ƙasar musulmi ne, ita matar musulma ce, shi ma kuma wannan mawaƙin musulmi ne, amma kuma suka haɗa hannu, matar shi ta sunna wanda ya aura ko sati bai ba, ya kai ta a bainar duniya, ya juju Majuju suna kallo, ta haɗa hannu da shugaban ƙasa. Yanzu jama'a, laifinmu ne mu da muka fita muka ce babu tarbiyya a nan gurin? Wallahi babu. Ko yanka ni za ka yi, na rantsa da Allah babu tarbiyya. Kuma zan ci Qur'ani akan babu tarbiyya, dan mai tarbiyya ba zai yi wannan abun ba. Ko ku fita ku rantsa akwai tarbiyya a nan gurin, ku ci Qur'ani akan akwai tarbiyya a nan gurin. Ina tarbiyya? Sakan da Allah ne. Kuma wallahi ba zan daina magana ba, magana na fi sabilillahi Allah, tunda dai na abu ne a shi a bayyane, shashin a bayyane, al'amarin gashi a bayyane. Mun ce a ɓoye kuke, to yanzu gashi a bayyane, a bayyane gashi kun yi shi a zahiri. To me kuma za a ce wa wannan? In kun fasa daddaure mu, ku daddaure mu har igiya ya rage. Ko ku yi gadin duniya, idan kuka gama daddaure mu ko kuka kashe mu, ku yi gadin duniya.
Shi dai Bakatsinan mutum a duk inda ka san sa, ka san falsafarsa ita ce kunya ce da su, amma duk inda ka ga Bakatsinan mutum ba shi da tsoro. To amma a wannan karan sai labari ya sha bamban. Tinubu ya zo Katsina, kowa ya sani, kuma zuwansa ya zo ne domin ya duba ayyuka, sannan kuma ya halarci ɗaurin auren 'yar gidan Dikko Radda. To abubuwa da yawa sun faru, wanda ni abin da ya ban mamaki a nan shine na tsaya in ga inda aka yi wata tirjiya, aka yi fito na fito da al'ummar gari da su kuma wa'annan shugabannin nasu. To amma kawai sai abin yanda ka san wata almara, mutane gaba ɗaya kawai sai aka tattara, wai sai ji ake yi ai Rarara ya iya waƙa, Rarara ya iya waƙa, yana ta omolosho omolosho omolosho. Gaba ɗaya idan ka ɗauki waƙa gaba ɗaya, babu wani saƙo wanda za a ce wannan saƙo ne na al'ummar jihar Katsina bisa irin abubuwa na tashe-tashen hankula, na rashin tsaro, na rashin zaman lafiya da yake addaba wannan yanki. Gaba ɗaya waƙa ce ta yabo da kirari da jinjina duk dan neman na tuwo. Wallahi ni ban ga laifinka ba, tunda dama ita sana'ar ka ce. To amma su wanda suke hawa abin da al'umma da suke wankin abin, ni na fi ganin irin matsalar su. Domin Rarara ba a Katsina yake a zaune ba, Rarara a jihar Kano yake da Abuja da sauran garuruwa, amma dai Katsina in kun ga ya je Katsina ziyara ce. Al'ummar gari ya kamata a ce ya zuwa yanzu mun waye, mun san me yake mana ciwo. Idan ka ɗauki garin Magama Jibiya, kowa ya san a boda yake, bodan Najeriya da Nijar. Wallahi garin nan, duk wanda ya san garin nan a baya abinci wallahi sai dai su bayar. Shinkafar da suke ci shinkafa ce gangariya 'yan gwamnati, wanda idan ka zo cikin gari ma ba za ka ganta ba. Banda irin su mai irin mai garanti, man gyaɗa garanti mai kyau tatacce. Amma yanzu wallahi garin nan yana nema ya zama kufai. Kullun tashin hankali, babu na yau babu na gobe. Bindigar da 'yan ta'adda suke amfani da ita, jami'an tsaron garin ba su da ita. Kuma idan ma ya shigo saboda tsabar rainin wayo, sai sun sanar cewa za su shigo gari operation, su kashe na kashewa, su ɗauki na ɗaukewa, shikenan kawai sun ci karensu ba babbaka. To amma ni wai ina jama'a suke su ko da ke wani lokacin ma sai ka rasa ma me za ka ce idan kiranyan za ka yi, to da wani energy mutum zai yi kiranyan? Na farko dai an zo an sa maka talauci, an sa maka yunwa, an zo an hana ka zaman lafiya, to da me za ka zo ka isar da kiranyan naka? Dama mu a nan jihar Kano ba za mu ce komai ba, domin Tinubu lokacin da ya zo kamfen kawai kiɗa aka sa mai yayi rawa ya tafi, bai ce mana komai ba, da shi da 'yan Kannywood ba abin da suka yi. Da haka dan ma ya zo ya tafi bai muku komai ba, sai in ce dama bai ɗauke muku niyyar zai muku komai ba. Amma dai ya zuwa yanzu ya kamata a ce Mun yi wayewar da za mu isar da damuwarmu a gun shugabanninmu, ko da ko ba su mana alƙawari ba, domin mu ake kashewa, mu aka hana zaman lafiya. Allah ya sa mu dace.
Sun gaisa da shugaba Tinubu hannu da hannu. Matan Dauda Kahutu Raran Waƙa, Aisha Humaira. Shi da karan kanshi Dauda Kahutu Raran Waƙan shi ya kawo Aisha Humairan ta zo a gaban shi suka gaisa hannu da hannu da shugaba Tinubu. Ka tafka kuskure babba, Dauda Kahutu Raran Waƙa. Kada neman kuɗi ya sa mu ɗimauce. Idan yau matanka kabine ne daga cikin gwamnatin nan, ai ba ka kai matan gwamnonin da suke wannan wurin ba, da matan ministoci da dai sauransu, wayanda su suna daga cikin gwamnatin, amma gwamnonin sun kawo matayen nasu gaban shugaba Tinubu sun gaisa da shi hannu da hannu. Me ke damun mu 'yan arewa ne? Mun yarda dokan ƙasa ya yarda a gaisa da kowa, amma addininka ya yarda wani baligi ya zo ya gaisa hannu da hannu da matanka? Wato wani lokacin ma sai ka rasa mene yake damun ma kwata-kwata. Ka yi auren nan fa ko sati bai yi ba. Eh, a bari wannan ra'ayinka ne ta fito. Amma don Allah, idan da tunani, wa ya kamata su kawo matayensu su gaisa da shugaba Tinubu? Ai gwamnoni nan ne. An yi hakan? Gaskiya baka cika mai kishin matanka ba. Baka kishin Aisha Humaira. Wallahi ni tun da aka ɗaura auren nan ina fatan Allah ya baku zaman lafiya. Amma Dauda Kahutu Raran Waƙa, ka yi wasa da aure tun kafin abun ya je nesa. Na rantse da Allah, idan baka gyara ba, idan baka gyara ba, ba za ka ga daidai ba. Lamarin aure a satin farkon nan ake kafa komai. Alhamdulillahi, ni yau ina da shekara 10 cif da matana. Ina da yara ƙwaya huɗu. Muna fata duk wayanda suka yi aure, Allah ka ba su zaman lafiya. Wayanda ba su yi ba, Allah ka ba su mataye na gari. Su ma matan wayanda ba su yi ba, Allah ka ba su mazaje na gari. ‘Ya'yan da muka haifa, Allah ka raya mana su. Amin. Ba ruwana. Ku hukunta shugaban ƙasar Najeriya da shi da Dauda Kahutu Raran Waƙa akan kuskuren da suka aikata, hukumar Hisba na jihar Katsinan Najeriya. A musulunce, musulunci ya yarda wani baligi ya gaisa hannu da hannu da matan da ba nashi ba? Ai, shi shugaban ƙasar Najeriya a yanzu shugaba ne da ya zo a ƙarƙashin Muslim Muslim ticket. Dauda Kahutu Raran Waƙa, kai mijin Aisha Humaira ne. Kana da ikon ka bata umarni ta yi duk abun da bai saba da shari'ar musulunci ba. Ke Aisha Humaira, mijinki ne Dauda Kahutu Raran Waƙa, amma ba shi da ikon tursasa ki ki aikata abun da ya saba wa shari'ar musulunci. Da ya ce miki ku gaisa da shugaba Tinubu, abun da ya kamata ki yi, ba hannu zaki ba wa shugaba Tinubu ba, haka zaki yi, ranka daɗe, ina gajiya, kaza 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 kaza, abun da ya kamata ki yi. Amma sai kika ba shi hannu kuka gaisa. Wasu suna cewa wai a kaza, a hasada, a ba ƴan uwa. Me yasa kome idan an zo ana yi sai ku kawo wani abubuwa ku shigar kaza kaza kaza, ba dama a faɗi kuskure domin a gyara gaba? Na rantse da Allah, shugaban ƙasar Najeriya ya kuskure. Ba matan shi bane. Shi ma Dauda Kahutu Raran Waƙa bai da iko ya sa Aisha Humaira ta gaisa da wani. Wallahi bai da ikon. A shari'ance na musulunci, yau idan shi Dauda yana ganin shi Aisha Humaira matan shi ne, ya isa ya ce zai zo kan kwalta tsakiyar rana ya ce zai aikata abun da ya ga dama a kanta ne tunda matan shi ne? Wallahi bai isa ba. Musulunci zai yi hukunci a kan shi. Don haka ya kamata mu gane cewa Mata a ƙarƙashin mazaje suna bin umarni ne akan abubuwan da bai saba wa shari'a ba. Me yasa mata idan wasu mazaje suka zo binku ta wannan hanya ɗayan da addinin musulunci bai yarda ba kuke ƙi, har kuke kai ƙararraki a wasu wajeje? Oke, wannan ne musulunci ya hana? Ai ba shi ɗaya ba ne. Duk wani abun da miji zai sa ki, zai umarce ki, ya saba da shari'a, ba za ki aikata ba. Duk inda kuka je idan kika kawo batun, ke ne da gaskiya a kan shi. Bare ma maganan gaisuwa, ai shi karan kanshi shugaban ƙasar Najeriya ya manta ne. Gaisawa da matan mutum bai halatta ba kan shi. Shi ma Daudan ya ɗimauce, ya zamar da harkoki na siyasa gaba ɗaya, ya manta da maganan addini. Wallahi malamai ya kamata ku tashi ku yi bayani akan wannan batu. Shugaban ƙasar Najeriya ya kuskure. Dauda Kahutu Rarara Waƙa ya kuskure. Aisha Humaira kin yi kuskure. Muna fata gaba kar ki ƙara. Dauda kai ma kar ka ƙara gaba. Shugaban ƙasar Najeriya kai ma kar ka ƙara. Malaman musulunci wayanda suka tallata musulun musulun ticket, ku fito ku yi bayani akan wannan batun. A wajen da aka yi wannan abun akwai matayen gwamnoni, akwai matayen ministoci, akwai gwamnan da ya kawo matan shi suka gaisa da shugaban ƙasar Najeriya hannu da hannu, akwai ministan da ya kawo matan shi suka gaisa da shugaban ƙasar Najeriya hannu da hannu. Dauda kai ne wawa, kai ne baka san hukunce-hukunce da yake tsakanin matan aure. Musulunci ya tanadi zamantakewa na ma'aurata. Don haka ya kamata mu gane cewa muna da iko mu yi abun da muka ga dama da matayenmu. Amma fa duk abun da muka yi wanda ya saba wa shari'a, ana da dama a yi batu a kai. If you know, you know. Ba ruwana,